Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan cin zarafin 'ya'ya da ake yi tare da abokan aiki na
Salisu Umar Salinga.
Rukayya Mas'ud.
Kamar yadda kuka sani, 'ya'ya suna da matuƙar amfani a cikin al'umma. A yayin da kuma ake samun akasin haka, wasu daga cikin al'umma sai su dinga cin zarafinsu ta hanyar ɓata musu rayuwa, wato 'ya'ya mata kenan, ta inda ake ɓata musu rayuwa ta hanyar fyaɗe da sauransu. Har da ma maza, akwai waɗanda ake samu su ma ana ɓata musu rayuwa, wasu kuma matan uba ne suke irin dai abubuwan da ba su dace ba. To yau shirin namu shine za mu tattauna tare da abokan aikin nawa. Kamar yadda kuka sani, 'ya'ya suna da matuƙar amfani a cikin al'umma. Ɓangaren mace da kuma namiji gaba ɗaya.
Uwa da uba ke.
Eh, ɓangaren mata uwa da uba kenan. To zan ɗan yi kira dan Allah akan, zan fara da mata don an fi samun matsalolin nan da yawa ta ɓangaren mu.
Ku mata?
Eh.
To yi ma kanku bulala.
Ba bulala ba ne, zan ɗan yi wani abu ne kamar za a iya cewa duka a murɗe ne ko yaya ne.
Ma dai a kwance ne ba.
Yawa to.
Ko Rukayya. Ma duka a kwance ne ma ba a murɗe.
Gaskiya ne.
Akwai inda zaka samu zaka ga mata irin kamar an mutu an bar mata yara haka, ko kuma an fita an bar yaro a gida, uwar shi ta bar gidan kenan. To ita matar uban nan da za a kawo, ni na rasa me ke damun mu mata. Kada ku manta fa ɗa na kowa ne. Kamar yadda kika haifi naki, ke ma baki san wanda zai riƙe miki ba. Amma za ki ga anti Rukayya, wata sai ki ga tana abubuwan da ba su kamata ba, tana amfani da wannan da tana maltreating din yaro, amfani da daman cewa ai dan mijina ne ko kuma dan wata ne, zan mishi riƙon uwar wani dan wata. Wannan ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Ke ma in kin mutu baki san wanda zai riƙe miki naki ba, ko kuma a ce yau kaddara abincinki ya ƙare a gidan wannan uban yaro, ke ma ya zaki yi? Da sai wata za a auro ta riƙe miki ƴaƴanki, idan ta miki haka ke ma zaki ji daɗi? Bari dai mu fara duba wannan al'amari.
Wannan ma bayanin naki ya tuna min akwai wani gwamna da ake hira da shi a cikin gwamnonin Arewa ko?
Eh,
Ina jin ya ba da wannan misali, ya ce har gobe in In ya tuna abin da matan baban shi ta yi mishi, kuma gashi yanzu din
Ya ba da wannan misali. In ya tuna. Tabbas. Kuma bai daina mata alkhairi.
Yawancin manyan mu
Ya zo ma kuka take yi, wani ana maka albarka.
Yawancin manyan mu ai zaka gani haka ne.
Kamar yadda muka sani a tamar ne, mun san cewa 'ya'ya rahama ne.
Haka ne.
Kuma 'ya'ya abun wannan abin
A tareraye su ne, a rungume su, abun so ne.
Sannan 'ya'ya abun so ne, kuma 'ya'ya kiwo ne, amana ne Da Allah ya ba mu kiwo a kansu.
Da Allah ya ba mu.
Kuma fa kar mu manta cewa wannan amanan fa za a tambaye mu akan shi.
Haka ne.
To tunda har za a tambaye mu akan wannan amanan da Allah ya ba mu, me ya kamata mu yi? Sai mu rungume su, mu riƙe su, mu so su, mu tarbiyyantar da su akan yadda ya dace.
Sosai.
Me ya kamata mu yi mai 'ya'ya? Domin tunda muka ce 'ya'ya rahama ne.
A tarbiyyantar da su.
Saboda idan ba mu, su ne aka ce a suka ce 'ya'ya manyan gobe.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba?
Yara.
Yara manyan gobe.
Ko kin ga ko sai mun so su, mun riƙe su, mun ba su tarbiyya, mun ba su ilimi.
Haka ne.
Da haka ne za su zama mai 'ya'ya To ya zama wajibi akan mu iyaye mu tarbiyyanci 'ya'yanmu, mu so su, duk wani matakin da ya kamata mu bi domin mu gina su su zama al'umma ta gari, ya zama wajibi akan mu yi wannan abin da ya
'Ya'yan manyan gobe.
To Ban tabar numfashin ke ba, kamar yadda ita Maryam Umar da ta ce ta rasa menene matsalar ku na ku mata.
dace.
Kuma ya kamata ku ɗin nan ku tambayi kanku me ma matsalar ku. Saboda an fi samun irin wa'annan A ɓangaren ku
A ɓangaren mata.
mata.
mata, saboda shi ya fita nema, iyali kawai zai dawo. Wata makirar a gaban shi za ta nuna tana son 'ya'yan.
Sosai.
Sai in ya fita.
A ta gana.
Ni ɗin nan na tafi kotu wata rana inda matar uba ta ɗaura yaron a kan Me sunan abin fanka.
Fanka.
Ga makwabta nan 'yan haya sun ji sun gani. Alƙali ya ce to ana amfani da shaida ne gurin zartar da hukunci.
Hukunci.
Wallahi a gabana aka kira waya da kunne na na ji wani na cewa idan kika tafi kotun nan kika ba da shaida akan aurenki. Bayan littafinmu ne ƙur'ani da musulmi na gaskiya ya yarda da shi, aka ce ku ba da shaida don Allah.
Haka ne.
Domin samun.
Kaga umarni ne na ku ba da shaida, kuma aka ce ma ku ba da shaida, aka ce kuma dan Allah. To a matsayinka na musulmi an kira matanka ta je ta yi ibada. Ai inda kai musulmi na ƙwarai ne ko wani abu, sai ka ce kai ni ma bari raka ki in samu ladan raka ki ba da wannan shaida.
Ba wai gulma kai ba.
Ka gani Allah zai baka lada. A'a, amma sai muna jin tsoron kada wance ta yi fushi mun je mun ba da shaida
Haka ne.
An ba da shaida.
akan laifin da ta yi. Mu kuma malamai sun karantar da mu cewa manzon tsira ya ce ka taimaki azzalimi da wanda aka zalunta.
Sallallahu alaihi wasallam. Zalunta.
Kuma har aka yi bayani da irin taimako za ka mu duka ɓangarorin guda biyu.
Haka ne.
Shi yasa na ce ku tambayi kanku ku mata me yasa kuke haka. Sannan kuma akwai rauni a gurin maza na rashin sa ido da rashin sauraron bayanai da irin abubuwan da yake faruwa.
Kula.
Haka ne.
Mun sha gani zaka ga uba zai zo ya iske ni ɗin nan na sha cases irin wannan. In iske a kamun yara nan, za a kamun yara jina-jina.
Sosai.
Ina wasu ai ba ta tare da gidan.
Ba ta gida.
Uban ya fara, wallahi tallahi ni ka san ba mazauni ba ne. Na ce amma kai ma mazauni ka zo ka iske yarinyar goshinta a fushe, bakinta a fushe, ba za ka iya bincike ba.
Sosai. A'a, ba ka ba ku ji labarin yaron da aka garke shi a garkar raguna ba?
Wani ma Na ji.
Ba uwar shi a gida.
Haka ne.
Hatta tafiyan yaron ma ya koma gaba ɗaya kamar dabba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tafiyan shi ma ta sauya kamar dabba haka yaron ya koma. Duk saboda me? Sanadiyan ba uwar shi a gidan. Kuma wancin ko in ma na maganar kishi ne, shi uwar shi ma bata kishi da su ba. Uwar ba ta mutu ne ba, ba masa da mu ba ne, ta mutu ta bar duniya.
Ai ko mata
To ai wasu baki sani ba, wasu matan daga cikin mu sun fi kishi da matatta.
Eh, sai kishi
Wacce ta mutu ba, eh, kishin ya koma kan yayansu, tunda ku ba ta na ai da ku zan yi kishi.
Amma a wannan irin zalunci ne wannan.
Allah da shi.
Yau Ka sa yaro a garkar raguna, yaro dan adam dabba.
Rashin imani ne.
Yanzu Rukayya da Maryam, bari mu je mu kalli wannan bidiyo din. Ko da ke a yi haƙuri, hoton ma duka guda biyu za mu yi amfani da su ya muna, bari mu yi bayani da baki. Za mu ɗan nuno hoton ne cap cap haka ku gani, saboda hoton ba shi da
Wasu gaskiya ba zai musu daɗin kallo ba.
Wannan yaro da kuke gani an yanyanka shi. Already mutane da yawa an kira ni daga America, daga Italy, daga Saudiya, daga ina ne, duka mutane suna ta kira dan kawai na sa hoton ne ban yi bayani ba. Wai suna cewa ko yan kidnappers ne.
Sosai.
Ba kidnappers ba.
Abin ya mun
Wannan sharrin kishiya ne. Yaron ya yi wa kishiyar maman shi laifi, shi da ta mishi wannan tsage-tsage a wani ɓangare na kudancin wannan ƙasa.
Da reza ne ko?
Da reza ne ta yayyanka shi. Amma duk da haka yanzu haka dai tana hannun hukuma. Shi ma ɗaya bidiyon shi kuma mahaifiyar shi ce. Kar ma ku yi tunanin cewa wai dan mahaifiyarka ba ta gidan, no, wannan mahaifiyar shi ce.
Ita ta haifi.
Eh, ta kama shi ta tsatsaga mishi da jiki saboda ya ɗauki nama guda ɗaya a cikin tukunya.
Mahaifiyarsa.
Eh, an san laifi ne, ya zama mummunan laifi ne, babu abin nan, amma akwai hanyoyi da dama da zaka iya tarbiyyantar da
Ɗanka.
Kai mai hukunci ko da ya maka laifi, amma ba ta irin wannan hanya.
yaron ka ba Yau. So kun ga to ta kowane ɓangare muna magana ne a nan generally, iyaye akan azabtar da yara ƙanana ta kowane ɓangare. Kuma na biyu abin da za mu yi magana akai shine, Maryam, wannan audio da ya yawo a cikin gari yanzu ana ta maganganu a kai na yara yanzu. Kaga kwanaki wannan yare, Allah ya ji kanta ya gafarta mata.
Amin ya Allah.
Wannan kyakkyawar yara da mutane suke gani, Hanifa, wanda yake malamin makarantar ya sanadiyan zuwan ta lahira.
Hanifa. Makaranta.
To yanzu kuma akwai ababe da yake faruwa, ƙananan yara su kansu a aji suna ma kansu illa. Kaga yaron yanzu bari abin da za a yi, bari mu saurari wannan
Haka ne.
Sati 2 da ya wuce bani tsoro.
bayani. Mu ji.
Wata yarinya ce yar cousin ɗita. Mamanta tare muka tashi da ita, kuma banda yan uwantaka aminiya ta ce sosai gaskiya. So yarinya tana complain in za ta yi fitsari zafi waye waye, sai na ce ma maman nata gaskiya rana ne, ta bata maganin rana. To da abin yayi worst, har da farin ruwa da kuraje suka fito mata a gaban ta, yarinya shekarar ta 4 yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To sai na ce mata gaskiya wanda ta kai ta asibiti ta ga likita. To da ta je sai ta yi sa'a sai ta ga magaini, ta samu gaini babban likita ta ganta.
Shekara 4.
To da ta duba ta sai ta ce mata gaskiya yarinyar nan take ana dan taba ta kuma ana fingering ɗinta. Abin ya ɗaga mata hankali sosai, hankalinta ya tashi. To bayan ta dawo sai ta kira ni a waya take gaya min ga abin da likita ta ce, sannan ta ce kuma ta tambaye ta, kuma ba yanda ba ta yi da yarinyar ba, ta ki ta yi magana. Ba ta ce komai ba, ta ce amma kuma ita kamar ba ta yadda ba, tunda yarinyar daga gida sai makaranta take zuwa, ko gidan mijinta ba ta bari ta je ta kwana. Duk inda suke dai suna tare, tunda ta haife ta ba wai nisa ta da ita ba. To sai na ce ta turo min yarinyar, ni zan lallaba ta na ji. Wallahi Wancan weekend ɗin ta zo, na ce ta tambayi babanta dan Allah za ta zo ta yi min weekend a gidana. Yarinyar da na bi ta a hankali na tambaye ta, sai take faɗa min wai wani ɗan ajin su ne, in suna aji ko da antin tana nan in ba ta gani sai ya ce sai ya rinka sa musu hannu a wando. Ita kaɗai ba, wai har da wata 'yar kusa da sit ɗin ta su. Wallahi abin ya ɗaga min hankali.
Dole.
Dole.
Sai na kira mamanta na gaya mata yadda muka yi da ita. Ta ce to shi kenan, bari za ta je makaranta. Ni ma na ce ta yi min magana za mu tafi tare. Muka tafi da ni da baban yarinyar da ita cousin ɗin tawa. Muka je muka samu mai makaranta muka gaya masu abin da yake faruwa. Wallahi kun san abin da zai baku mamaki? A lokacin da aka fara bincike tun muna makaranta sai da aka fito da yara mutum bakwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Biyar. Kuma wallahi yarinyar nursery 1 take ko nursery 2 bata shiga ba.
Bari mu dakatar da wannan audio haka nan, kun ji. Kun ji abin da ke fara ƙananan yara. Now a matsayin mu na iyaye dole mu tambayi kanmu ina yara suka samu ilimin yin haka.
Sosai.
Na farko kenan. Bari mu tafi ga audio na biyu, duk da shi a harshen Turanci aka yi shi.
Is in the hospital. But thank God for everything that the man is in prison. I am and the parents hired him to be his head teacher at home.
Okay, bari mu ɗan baya.
That is home lesson teacher. So this particular child has been complaining to the parents, but they didn't believe her. Anytime this guy come, this particular child will start crying. But the parent thinks maybe she don't want to learn. But my dear, it's beyond my expectation.
Yawa, what this one was saying, abin da matar da take magana da harshen Turanci, a kun irin wanda ake ɗaukar su karantar da
Irin kamar lesson teachers haka.
Lokacin da ya zo zai koyar da yaran nan sai ta fara kuka, sai a ga kamar kiwiya ne yarinyar ba ta so Shi bidiyo ne amma ba za mu iya nuna ba shi ma.
Ba ta so.
Don ko kaɗan ba za mu iya nuna shi ba, don a bidiyo a nuno yarinya ne tana tsotson al'auran shi wannan malamin nata da yake kama ta lesson. Yarinya ya karama ce dududu yanzu nake ganin ta.
Ya yi forcing ɗinta.
Ya yi forcing shi yasa take kuka. Wannan yarinya ba za ta wuce shekara 4 ba.
Subhanallah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na gani A bidiyon gashi inda azar ɗin ya kama da kanshi, ina ganin ya ɗauka yana ɗaukan su. Na gani Allah kuma da ya tashi tona musu asiri, gashi abin ya shiga duniya, iyayen ta suka gani.
Wallahi.
So shi yasa ake cewa kun ga wato akwai hikima da ake cewa ƴaƴanku da Allah ya ba ku ɗin nan kiwo ne aka ba ku. Akwai hikima.
Haka ne.
Idan aka ce kiwo, yanzu wannan baiwa Allah da ta zo nan za ta cika form wanda take kallon mu ɗin nan. Idan da tana kiwon kaji, sai ta ziyarci ɗakin kajin nan su 20 kila ko so 30 ma'ayi ne. Haka ne baiwa Allah, madalla.
In ta kwanta ma bacci hankalinta ba zai kwanta ba, tana yi tana farkawa.
Guni.
Expert ne akan kiwon kaji.
Ta duba
Biri biri
Yana
ya fita ya je
yana gidan gona.
Kenan.
Haka ne.
Now kin ga kalman kiwo.
Bare 'ya'ya. Kiwo.
Me kiwo? Sa ido akan
Sa ido.
Bukatar kulawa.
abin da aka ba ka riƙe amana. Shi ne
Dan ka bar su komai zai iya faruwa.
Kuma aka ce ba su da lafiya hankalin su tashi zai yi.
So now yadda muke kula da 'ya'yanmu tsakaninmu da Allah, ai da muke kula da dukiyoyinmu, mu kulle, mu yi kaza, mu yi kaza, haka muke kula da 'ya'yanmu?
Ina.
Da kuma muke fita muke shiga unguwanni.
Ana samun
Ina.
Ba na so ambaci suna unguwan, balantana su ce an raina su.
Gaskiya.
Ran na ai kun ga abin da muka gani.
Akwai karanci daga gidan iyaye, amma ka san Allah, a zamanin da muke ciki yanzu ko wallahi wasu yaran ko gidansu akwai tarbiyya, daga makarantu ake bata su.
To.
Dan na ga headmaster da ya bata yara har abin ya zo ya bayyana. Ga malamin da ya zo ya bata yara ma ba ma yara ba. A aji ma tsakanin ɗalibai da ɗalibi suna irin wannan abin. Kamar tambayan da kai, a ina aka samu asalin wannan problem? Shi ne abin da 'Yan nursery fa.
Yawwa, kin ji wai yara fa 'yan nursery. Kamar yadda wancan macen ta
Kun san wani abu?
Shekaran su nawa?
Zan iya cewa asali inda suka samu su ƙananan yaran nan daga gidan iyayensu ne.
Ta yaya?
Kina ganin haka?
Ta yaya?
Abin da yasa na ce haka, saboda kin san akwai wasu iyayen da Allah bai ba su dama ba ne, zan ce ko yaya ne. Idan a ce a situation whereby a ce one bedroom gare ka,
Na'am. Ga yara.
za ki ga ga mama ga baba, yaran a ce let's say guda huɗu ne, to duka suna kwana wuri ɗaya.
Which is bad.
Kin ga dole za a samu wannan matsalolin.
Haka.
Yaro zai gani. Ko ciki da falo, ko ciki da falo kike, idan har kina kwana da yara a wuri ɗaya, wata in tana da ciki da falo ba za ta bari yaranta su kwana nesa da ita ba.
Yau.
Ko su nawa ne suna nan su tare, ga mama ga baba, sannan ga yara, ko su biyar ne kuna na a gado ɗaya.
Ga yara.
To ni na tunanin ta inda ake samun wayannan matsalolin kenan.
Tabbas.
Don akwai wani yaro da ba zan taɓa manta ba, shi ma yaron an yi kwana 2 da yanke sun aka kama shi irin haka, bidiyo ne na gani. Ya kai yarinya lungu, sai aka kama shi irin ana bashi tsoro haka. Mutumin ya ɗauko wuƙa yana bashi tsoro, ya ce sai ya yanka, sai na yanka ka, faɗa min waye koya maka.
Na'am.
Sai ya ce ai mamana da babana na ga suna yi.
To kin
Kin gani?
Kin gani?
ga ko akwai matsala.
Akwai gaskiya.
Eh.
Matsaloli ma.
Akwai matsala.
To ƙananan yara wasu daga gidan iyaye ne suke fara samu, wasu kuma manyan ne ke koya musu.
Tabbas.
Allah shi kyauta.
Dan kin san menene?
Amin.
Akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Shi yaron ya ɗan girma kaɗan, yana da waya a hannun shi. To sanadiyan waya duk sai da ya ɓata yayan gidan nan. Sai ya ɗauko waya yana nuna musu abubuwan da ba su kamata ba. Kun ga irin wannan shi za ku yi min. Da aka bincika yarinya ta ce ai haka yake mana duk 'ya'yan gidan ranka ta kaf ɗinsu kusan bakwai ya ɓata su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wato ni dai ina ganin ku yadda muke mai da hankali gurin kula da dukiyoyinmu da kuma ainihin dabbobinmu da muke kiwo da makamantansu, ba ma sa ido akan 'ya'yanmu da muka haifa.
Yana da kyau mu sa ido akan yara. 'Ya'yanmu.
Kuma na biyu sai ya ga kamar wa'ancan kuɗi ne muka cire fafa muka je muka siyo, amma wannan daɗi za ka ji wurin samun su.
Aka siyo.
Na sha ba da misali, na ce da a ce gatari mutum zai ɗauka ya je samu falalar dutse ya dinga fasa dutsen nan, ya dinga fasa dutsen nan, kila sai ya wata 9 da mace take ɗauki ciki, sannan Allah ya kai shi ga inda ɗan yake, sannan ya ɗauko ɗan.
Sosai.
To kila ba za mu dinga wulaƙanta da 'ya'yanmu ba.
Yaran mu gaskiya.
Allah ya kyauta.
Ina ga muku wannan. Sannan na biyu kuma hukuma ya kamata, musamman bari ba da misali da jihar Kaduna.
Abin ya yi wa.
Allah ya saka miki da alkhairi Hajiya Hafsat Baba, kwamishina na walwala da jin daɗin mata na
Hafsa ba ko?
Gaskiya tana ƙoƙari sosai.
Ana ƙoƙari.
Gaskiyar magana, inda a ce za a samu kwamishinoni za su sa ido akan yadda idan aka ci zarafin yara a kai su kotu a hukunta su kamar yadda ake a jihar Kaduna.
To za a samu gyara. Ko na iyayen ne.
Gaskiya da wayannan da muka ɗan nuno videos kaɗan kaɗan ɗin nan, wallahi da abun nan.
Tabbas. Za a samu gyara sosai.
Yes, domin kaga wancan mutanen nan sun shahara gurin irin wannan hukuncin ma yara, ko da 'ya'yansu da suka haifa ne sun shahara gurin
Gaskiya sosai.
In suka yi abin da bai dace ba za a yanke musu.
yanka su da reza, sannan su samu a tarugu, sannan su sa a gurin.
A zuba.
Bai kamata
To kaga gani ga wani zai sa
Wannan kamar yadda ambassador ya ce wasu sukan yi amfani da ko da masu suka haifa suna yin hukuncin da bai dace ba. Kamar yan ɓangaren can kudancin Najeriya za ki samu a nan ma cikin mu arewacin nan ana samu.
arewacin mu.
Za ki ga suna amfani da harmful traditional practice, wannan ba komai ba ne. Idan suka ko yaron ne da suka haifa, kamar yanzu yadda muke zaunen nan, sai in kama abin rigan ki ɗin nan in cire. To sai ki kama ni da duka ki mun irin hukunci dai da bai dace ba har ya kai ga kin fasa mun jiki ko kuma wani abu.
Dukan fitan hankali.
To suna amfani da hakan. Akwai wani labari da na taɓa ji. Yaron ta ne ita ta haifa. Don kawai ya cire mata noti na jikin injin niƙa. Notin nan an yi ita a yanda ma take faɗa.
Notin nawa yake?
She was proudly saying it ai 1,500 ne. Amma kuma ta ɗiba ruwan zafi ta kwara mai a jiki sannan ta kulle shi a ɗaki.
To ba haka aka yi na wani uba ba? Ya kama ɗan shi ya kulle? I cannot remember wanne fiko yaron ya mishi ne.
Inna lillahi.
Ya kama shi ya kulle yarinya ne ko yaro ne ya kama shi ya kulle yaron nan. Ina jin ƙarshe ya gani sai da aka yanke mishi ko hannu ko ƙafa ne.
Na ji wannan labarin ne ma kam.
To kin gani kuma akwai uwar da ta karya ɗanta. Dan ya mata laifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin ya ƙona mata rai ta kama shi da buhu sai ta karya shi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga fa uwa kenan fa. Shi ma wannan fa uba kenan. To ya kuma me za a ce?
Allah shi kyauta. To amma kun ga wato masu kallon mu, dole ne fa hukuma da kuma ainihin mutanen gari su ɗauki matakin kai ƙara, ma'ana rahotanni irin wayannan abubuwa da suke faruwa.
Amin ya Allah.
Domin gwamnati, hukumomi suna can ba su da Allah musu, amma ku makwabta kuna ganin irin abubuwan da ke faruwa a gidajen mutane, ya kamata ku riƙa kai rahotanni wurin hukuma saboda a riƙa ɗaukan mataki akan irin wannan abubuwa. Domin menene? Idan har ba za ku riƙa kai ƙara ba ko kuna kai rahotanni, to ina tabbatar muku wallahi za a riƙa haifa ƴaƴa marasa ido, ba haifa na haihuwa na ciki ba, baki nake nufi ba.
Ba za a
Za a waye gari ana cin mutuncin yara, ana cin ainihin zarafinsu. Da fata Allah shi kyauta.
Amin.
Wannan shiri akwai wata baiwa Allah, shugaban Child Initiative da take Ingila, wato Hajiya Amina Faruk, ita ta ɗauki ainihin kawo muku wannan shiri na.
Sannan kuma dan Allah iyaye na mata da kuma yan uwana wayanda suke cikin gidan mazajen su da wanda ba sa cikin mazajen su, dan Allah ku dan dinga haƙuri da yara.
Duka ba kuma ba ne, ba ma yara ba, mutane gaba ɗaya ma ku dinga haƙuri da su. Ba komai ba ne mutum ya maka ce zaka ɗau hukunci a kai. Wani in zuciya ta bebe ka, baka san irin hukuncin da zaka ɗauka ba. Da Allah ku koyi haƙuri da yaran ku da ma dai kowa da kuke zaune, da Allah ku dinga haƙuri.
Sannan iyaye gaskiya mu sani fa, yanzu duka ma in short baya gyara yaro, ko ba haka ba, Anti Maryam?
Gaskiya.
Duka baya gyara yaro yanzu. Yanzu nasiha da jawo hankali. Akwai hanyar da zaki bi ki ma ɗanki hukunci. Misali, in ya miki wani abu, ki ƙyale shi ko kuma ki ƙyale ta. Ai akwai lokacin makaranta. Dan wannan ihsanin na dan kuɗin break.
Dan 5 10 nan.
Dan 5 10 nan. Kin san yaro na son wannan 5 10, to kar ki bashi. Me yasa? Ai ba zan baka ba saboda ai ran nan na ce kaman kaza ko kuma ka min abu kaza. To in kana min irin abin da ni kuma ni alƙawarin baka da kuɗin break.
Masu kallon mu, da Allah mu saurari wannan audio gaba ɗaya mu ji. It's very very important. Gaba ɗayan mu yana da kyau ku ji.
My couples, it's very unfortunate. Parents of this generation are very, very careless, extremely careless, and they don't care about the upbringing of their children. Most of them, wallahi, they don't. All they do is kawai su maza suke so su je su kwanta da miji, su je su kwanta da miji.
In ji magana.
And when na acting, they do it in the presence of the children. Suna ganin kamar ko shine turanci ko shine soyayya. Addinin Musulunci ya tsara mana yadda za mu yi abubuwan mu. But we do things in the presence of our children. And what do you expect? Su ma they go and practicalize it.
Abin da muka gama.
Haka ne.
Da aka yi wannan abubuwan ke faruwa kenan. Wani is cautious, wani is not. Kuma yara ne an ji an haɗa su a makaranta. To, kai baka san ana yi ba, shi ya san ana yi. Ya yi initiating ɗinka into it.
Haka ne.
To, wala a social media na gani.
Gani? So ire-iren wannan abubuwan kamar magana da muka dinga tattaunawa ke. A Hajiya Amina Faruk daga UK, mun gode ƙwarai da kika aiko mana, domin muna cikin tsakiyar wannan shiri ta turo mana da wannan abu, kuma ma ta san abin da muka ainihin tattaunawa kenan.
Tattaunawa.
Shi yasa kowa addini ma ba a son ka takura yayanka a ɗaki wuri.
Babu.
Ai addini ma ya tsara mana yadda duk gaba ɗaya za a yi wannan. Haka ne.
Ko ba haka ba ne?
Wato in muka bar addini mun fi bar rayuwa.
An bar rayuwa.
Gaskiya.
Allah ya shi kyauta.
Amin ya Allah.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Masu kallo, duka duka nan za mu zo ga labulan shirin. A madadin shugaban shirin Salisu Umar, sai ni Maryam Umar da na gabatar tare da abokan aiki na
Rukayya Mas'ud.
Salisu Umar Salinga.
Nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV a channel ɗinmu na YouTube, Facebook, kuna liking, kuna sharing. Mun gode.